Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Idan kai wannan so uku, aka ce ran nan duk masifar wata halitta ba ta iya cutar da kai. To me muke nema a gaya mana bayan wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama mana komi, sai dai mu ne ba mu bi ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai yawaita wannan addu'a, illa azhaballahu hammahu, sai Allah ya tafiyar maka da damuwa da bakin ciki. Da kuma la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ni dai wannan ta ƙarshen, wato duk irin damuwar da na shiga, idan na kama wuridinta sai in ji damuwar ta tafi kawai.
Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Da sunan Allah wanda babu wani abun da ke cutuwa idan iya tare da Allah. In dai ka riƙe sunan Allah, ka kuɓuta, a sama ne ko a ƙasa. Shi Allah mai ji ne kuma mai ilimi ne. Wannan hadisi Abu Dawud ya kashi, hadisi na 588.
Manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a, sai Allah ya biya masa buƙatar shi. Wallahi na ga wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba. In ka shiga matsala, damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ita nausawa, ita dannawa, ita yi, ita yi. Wallahi idan Allah ya yi maka wani abun, sai ka dawo ka zauna ka ce, "Oh God, Allah, you are wonderful."
Abbas, Abdullahi bin Abbas ya ba da wata fa'ida ruwan Zamzam da kuma addu'a wadda duk mai neman ilimi ko arziki ko buɗi na kasuwanci ko yake neman lafiya akan wata cuta da ke damunsa, to ya lizinci ya samu ruwan Zamzam masu isa ta ya ƙoshi, ya karanta wannan addu'ar ga ruwan Zamzam. Wallahi idan ilimi kake nema za ka samu, idan lafiya kake nema za ka samu, idan kuma kana neman arziki ne da buɗi da kasuwancinka, Allah zai baka buɗi. Wannan addu'ar da za ka karanta a ruwan Zamzam ita ce kamar haka: Allahumma inni as'aluka rizqan wasi'an, ka roƙi arziki na duniya da lahira, wa ilman nafi'an, ka roƙi ilimi na mai amfani duniya da lahira, wa shafa'an min kulli da, ka nemi Allah ya warkar da kai daga dukkanin cutar da ke damunka. Za mu sake wannan addu'ar: Allahumma inni as'aluka rizqan wasi'an wa ilman nafi'an wa shafa'an min kulli da. Ka karanta a ruwan Zamzam, ka shanye ruwan Zamzam.
In kana so Allah Ubangiji ya dinga amsa maka addu'arka, ka dinga cewa ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, ya ma'abocin girma da karamci da ni'ima. Wanda Allah Ubangiji daga cikin dama alamomi na amsa addu'a, Allah Ubangiji yana so kai masa fadanci, Allah yana so ka ziga shi, Allah Ubangiji yana so kai masa kirari. Wanda duk wannan yana daga cikin abin da ya zaga da kayi addu'a yanzu sai ga kamar yankan wuka Allah Ubangiji ya amsa ma, saboda ka kaskantar da kanka, ka nuna cewa ba mai yi sai shi. Yana daga cikin abin da mutane zaka ji suna cewa suna ta yin addu'a, sun kasa ganin cewa addu'a su bata ci. To suna kaucewa matakai na amsa addu'a. Addu'a ta da matakai da ake amsa ta: samun wurare, samun lokutai, samun yanayai, da kuma kai kanka mai addu'ar kai kanka.